Shugaban wannan ƙungiya ta zama lafiya tare da dukkan jama'a, sauran abokan aiki, muna muku barka da zuwa wannan arewa da dogon tarihi. Lallai ya wuta ta katse, ko muna ganin irin ayyukan da kuke yi a wurare daban-daban a wannan ƙasa. Mu a nan ɓangaren kusan za mu iya cewa duka aikin wannan ƙungiya ma mu kuke tayawa. Domin za mu ba ku da kuke yi, ku tabbatar da jama'a sun zauna lafiya, suna cikin ƙoshin lafiya. Ku tabbatar jama'a duka matasa ba sa shaye-shaye. Domin matasa su ne manyan gaba. Ku tabbatar ƙaruwar arziki da dukiyoyin jama'a duka ana zaune lafiya. Wannan da kuke taya mu ya zama wajibi mu ba ku haɗin kai da goyon baya duka da kuke buƙata. Ina sake jawo hankalinku duka inda kuka shiga domin gudanar da ayyukanku. A yi ƙoƙari a haɗa kai da masu unguwanni da dagatai da hakimai domin ku samu sauƙin gabatar da ayyukanku. Domin su ma kamar yadda na faɗa irin aikin nasu ne. To lallai idan kuka haɗa kai da su, za a samu biyan buƙata. Muna sake tabbatar muku da haɗin kai da goyon baya da duk wani taimako da ake buƙata. Muna sake jawo hankalinku musamman a wannan lokaci, lokacin siyasa. Ba za a rasa mabambantan ra'ayi a cikin jami'anku ba. Amma lallai idan kuka zo aikinku, kada a sa ra'ayin siyasa ko na addini ko wani dalili. Wannan shi ne zai sa wannan aikin naku ya samu karɓuwa a ko'ina. Ba a hana kowa yin ra'ayinsa ba, amma kada a ɗauko ra'ayi a sa shi a cikin harkar aiki. Muna muku fatan alheri.
Godiya suke.
Yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe ku gida lafiya. Dukkan abubuwan da suke damun wannan ƙasa tamu marasa daɗi, Allah ya ture muku.
Amin.
Allah ya ci gaba da ƙara muku
Amin.